Shi ne ya ce min in shiga daga ciki, akwai wata ƙofa da za ta ɓulla in shiga gidan, in ya gama abin da zai yi da ni sai ya bani maganin. Na tsaya ina ta maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil a cikin raina sai ga ka. Idan ka tuna, ni na gaya maka gaskiyar abin da ke faruwa a lokacin da shi ya maka ƙarya. Kuma ni ya ce min maganin 16,000 ne, amma kai da ka zo ya ce maka 20,000. Duk dan yana so a rasa yadda za a yi ne ya samu abin da yake so. Kuma in ka tuna, ka nemi ya maka ragi amma ya ƙi ragewa duk da mutuncin da ke tsakaninku. So yake a rasa yadda za a yi. Kaga dole ya samu abin da yake so kenan. Da baka zo ba tabbas zan aikata. Mahmud, wallahi tun da nake wani namiji bai taɓa riƙe hannuna da sunan iskanci ba. Idan kuma baka yarda da ni ba, ka zo mu je shagon shi, kowa ya rantse. A gayyato bala'i akan bin mai ƙarya. Idan ka aure ni zaka gane gaskiya. Zaka tabbatar abin da nake faɗa maka gaskiya ne. Idan kuma ba za ka iya haƙuri ba, ka zo mu je kowane asibiti. Ka sa kowace nurse ta duba ni, za ta tabbatar maka abin da nake faɗa gaskiya ne. Abin da Nura ya faɗa maka ƙarya ne, ya yi haka ne kawai don bai samu abin da yake so ba. Mahmud, duk abin da na faɗa maka gaskiya ne. Idan kuma baka yadda ba, to ni ban san me zan ƙara faɗa maka ba. Na riga na gaya maka komai. Amma na haƙura,